Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A yayin da maganganu suke ci gaba da yamutsa hazo a garin Kano da kuma social media ta kowane ɓangare a game da wasu zafafan sababbin bidiyoyi da yarinyar nan 'yar TikTok Murja Kunya ta ƙara ta fitar, wanda mutane ake ganin cewa ta karya dokokin kotu, a yayin da kotu ta sa mata takunkumin haramta mata yin posting da halartar kowane ɓangare da halartar social media na kowane ɓangare, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Wanda a yanzu haka Murja ta ci gaba da yin wa'annan yin posting da yaɗa bidiyoyi da hotunanta. Yanzu haka Murja Kunya ta fito ta bayyana wa duniya cewa ta yi rantsuwa ga Allah da cewa ita fa bata karya dokar kotu ba. Murja Kunya ta yi maganganu da kawo hujjoji wanda take nuna cewa lallai fa bata karya dokar kotu ba, ta yi abin ne bisa kan ƙa'ida. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin don kawo muku bidiyon Murja Kunya a game da yacce ta fito ta ba da cikakkiyar hujjojinta da take nuna cewa lallai fa ita bata karya dokar kotu ba. Sannan za mu kawo muku hira da aka yi da ita da tambayoyin da aka yi mata akan wannan abu, wanda daga bisani Murja Kunya ma ta fusata ta ce ita ta ma bar jihar Kano gaba ɗaya kuma ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Sannan za a ji yacce ma ta nemi afuwar duk wanda ta ɓatawa rai a zaman da take yi da zamantakewarsa da a zamantakewarta a jihar Kano dai da sauransu. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu don jin wa'annan al'amura.
Da ba ku sani ba da ake ta kace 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 kace, ake cewa wai na karya hukuncin da kotu ta yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ana ta turo min wannan magana. Maganar ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya duba page ɗina, idan ka kalli posting ɗina, ban yi posting ba sai May ɗin nan on 17 wajen 12 ma, sai da ya kwana 17 sannan na fara posting a cikin account ɗina. Aka ce wancan April, wancan watan da ya wuce, aka ce 16 ga shi komai zai clearing, kar in hau media, kar in kaza, sai an gama shari'a 16 ga wannan watan namu da ya wuce, kafin mu shiga wannan watan May, 16 ga shi. Na ce to babu damuwa, ni me a cikin wannan? Na tafi kawai sabgar rayuwa ta nake, al'amurori na, ba ruwa na da media, ba abin da ya dame ni da ita. Sai da lokacin yayi, sai na tuntuɓi waya, na ce ya maganan nan kuwa? Gashi yau 16 ta shiga, gashi ma har 17 tana ƙoƙarin shiga, ban ji wani abai. Aka ce eh, an yi magana da alƙalai da wane ne, lauyoyi, kaza da kaza, kaza da kaza, an yi kaza, sun ce a bari sai wannan watan Mai sannan za a yi. Sai na ce wannan abun ya yi yawa, ai in haka ne ni gwara kawai na koma, na san cewa ba a waje nake ba, me zan yi da wani social media? To tunda ba ka yi, kana neman kuɗin ka, ba za ka fita neman kuɗin ka ba, ba za ka buɗe shagon ka ba, ba wanda yake baka kuɗi, ba wanda yake maka kaza, babu komai. Na ce to menene a ciki a maida ni? Na haƙura, in ji haka shine belin, ba na so. Sai lauyoyin ga kanan ku lauyoyin sai suka ce ai wannan duk abu ne iska ne, kaza kaza, zaki iya yin posting ɗinki, zaki iya yi, amma karki posting ɗin da zai janyo jeje kuce ce kuce, karki saba ka'ida ko karki kaza ko wani abu. Sai na ce ma ni ga baki ɗaya na haƙura da posting ɗin, ba ma na son shi. Na bari, ban dawo posting ba sai da 17 ga wannan watan ta shiga na May. Ga account ina nan, a zo a duba shi. Na kira waya na ce ya ake batun case ɗin nan, kaza da kaza? To dama before wannan lokacin an yi magana akan cewar idan on 16 ya yi na watan wannan watan da muke ciki na May, in Allah ya yarda komai ya wuce, zan ci gaba da rayuwa ta freedom irin ta kowa da kowa. Ni kuma kafin wannan lokacin, tun da mun gama komai, ba ni da issue da kowa, wallahi Allah, ko Qur'ani dai na dafa izu fi 60, ba ni da issue da kowa a wannan lokacin, saboda ni ga yanda ake da ni. In yi haƙuri zuwa wannan watan May 16 ga shi wannan watan, 16 ga shi. In 16 ga wannan watan ya zo, mun gama da kowa, ba ni da sauran case da kowa. Salin alin na nemi biza ta, na komai da komai. Lokacin yana yi dutch, ba ni da case da kowa. Na bar cikin garin Kano. Barin kuma da na bari ne har abada, har abadan abadina. Na yi wannan barin da na yi tafiya ta, na taka kafata. Wanda ya damu da inda zai ganni, in yana da international passport ko yana da kati, ya biyo ni ya tafi. Wallahi azimu, da na san cewar bayan na bar Kano za a zo da wannan maganar. Idan na tafi daga cikin garin Kano, Allah kar ka ban abin da nake nema duniya da lahira. An yaudare ni, an yaudare ni da cewa komai ya wuce, na bar cikin garin Kano, sai da na tafi a zo a ce wai kaza, wai kaza, wai kaza. Ubangiji Allah ya bani yadda zan yi darajar Annabi da Qur'ani, sai na dawo yana duro cikin garin Kano. Kuma abu abin bana neman komai a cikin garin, abin da zai kawo ni wannan case ɗin ne zai kawo ni in yi magana akan cewa menene kuma bayan na tafi aka shigo da kaza. Ku dai mahasada, kun yi asara, kun yi asara. Na rantse da Allah, kuma ana bani kunya a cikin garin Kano. Wai kamar ni Murja a zauna ana wani cece kuce a kai na, wace ce ni? Shirman banza, shirman wofi.
Yanzu haka kuma muna tare da Murja Kunya da ta shahara a shafukan wato sada zumunta, musamman ma na TikTok. To kai tsaye Murja, kin ga abin da lauyoyinki suka ce, menene martaninki a kai?
Eh to, gaskiya ni ma na ji abubuwan da suka je, saboda bana ma social media kwana biyun nan. So WhatsApp na kiyawa, to sai na WhatsApp ina na ga an turo min sun yi magana akan like kamar irin sun ce sun janye hannu ku daga al'amurori na, kuma sun yi nadaman kasancewa lawyers ina. To abin da yake faruwa a nan shine akwai wannan matan nan yan Hizba, ni na manta sunanta wallahi. To sai suka je suka same ta akan suna so a ba da belin Murja. Sai matan ta ce za su ba da belin Murja, amma sai na zo, za su sake ni in tafi, an gama case da ni. Amma sai na zo na dafa Ƙur'ani, ana yi mun bidiyo, na rungumi Ƙur'ani, na yi rantsuwa da Ƙur'ani cewa ba zan ƙara ko wani abu da nake komai da komai na social media ba. Na da rantsuwa da Ƙur'ani, ana yi mun bidiyo, na ce ba zan iya wannan ba. Wannan shine babban abin da ya faru. Sai to sai aka ce zan tafi, za a ba da wannan ɗina on 16 watan da ya shige. Za a ba da beli na, za a sake ni kaza, na dawo social media na komai da komai. Wancan watan da ya wuce da wannan on 16 din ta zo, sai suka ce in ƙara bari sai wannan watan Mai ɗin nan da muke ciki on 16. On 16 na wannan watan shi ma ya shigo. A lokacin nan bana Kano, kamar irin on 16, 15 ga watan, bana cikin garin Kano. Kuma bana posting, a duba account ina ban yi posting ba sai on 16 da suka kira, da na kirawo na ce yanzu a yaya ake ciki, sai aka ce zan iya ci gaba da posting ɗina amma in kiyaye wasu abubuwan da zan yi posting a cikin account ɗina. To saboda gudun problem sai na bar cikin garin Kano. Na yi handling, na ce to ni na fita daga cikin garin Kano. So zan ci gaba da posting ɗina, mun yi da su, amma bisa doron ka'ida in kiyaye abubuwan da zan dinka yin posting ɗina. Magana ta domin Allah kenan.
A to wato Murja Kunya, kin ce kamar kin yi tambaya. A su lauyoyin naki ne kika tambaya suka baki izini ko kuwa ita babbar kotun jihar Kano?
Lauyoyi ne magana da su.
Lauyoyinki ko kuwa dai wasu lauyoyi na daban?
Lauyoyi na da muke, sabida wanda ya ɗaura gamar komai akai Tijjani Gandu. Shi ne wanda a lokacin da aka buƙaci takardar fili da wane ne wane ne, aka ce Tijjani Gandu ne zai yi akan haka. Sannan da aka zo wannan watan before wannan, sai nake cewa, sai nake mai complain, na ce haba oga, ya za a ce account ina babban account, a ce har yanzu ba zan yi posting a cikin wannan account ɗin nawa ba, ai zai iya mutuwa. Sai aka ce insha Allahu za a san me za a yi kafin on 16 na wannan watan da muke ciki. To har lokaci ma ya kure, na ce to me ma abin da za a yi din, kawai a bari lokacin ya cika sai in ji me za su ce. Amma ai duk duniya sun san cewar akwai case din da za a gama shi wannan watan on 16 da shi, haka ne? To on 16 na wannan wata din ya zo, to su me suka ce akan ci gaba da shari'a, tunda kowa yana jira ya ji me aka yi on 16, haka ne?
To amma abin da waɗansu mutane suke cewa shine hatta shi mai magana da ainihin yawun babbar kotun jihar Kano ya ce su a hukumance kotu sun hana ki hawa shafukan sada zumunta.
Sannan kuma a yanzu haka watakila kin jefa waɗanda suka karɓi belinki a cikin tsaka mai wuya. Baki fargabar wani abu wato watakila ko zai iya samun waɗanda suka amshi belinki, tunda yanzu a iya cewa ko kin bar Kano?
Yawwa, shine ai abin da nake gaya maka, na ce duk abin da suka saka na bi shi daidai da kuskure ɗaya ban musu ba. Hasali ma ni waya na ajiye shi nai a gefe. Sai dai in dawo in yi status, in ɗan tallata abubuwa na business ina, wane kaya sabida sallah, in sassaka in wuce wurin. Amma abin da ya shafi midiya ma bana ma son hawan takar ma na ga abin da zai bata mini rai. Sannan kuma ai posting na duniya date ne, lokaci ne da shi da komai. Ga page ina nan a duba, ban fara posting ba sai da aka yi on 16 tun na samu wannan maganganun na cewa zan iya. Kuma a shi baristan nawa ga shi nan, ya dubi girman Annabi Muhammadu, a cikin asibitin Nasarawa muka yi da shi. Na ce ni ban ga amfanin beli na ba, kuma ban ga amfanin fitata daga gurin nan ba muddin ba zan posting ba, saboda sana'a ta ce, a nan nake rufa wa kaina asiri da sauran wanda suka dogara da ni, da shi nake rufa asiri. Ba zan iya tafiya ba muddin a ce ba zan yi posting ba. Kana ji? Sai ya ce wannan maganar zancen banza ce. Idan yanzu aka yi belin ki, in dai kin fita daga cikin nan gurin, shikenan za ki iya yin abinci. Ai idan an ba da beli, ɗaurin talala ne, kamar an sake ka ne, amma sai ki kiyaye. Ni da shi muka yi haka. Yanda muka yi wannan maganan da ni da barista na akan cewar zan iya yin posting ɗina, wannan normal ne. Sanda na ce bana buƙatar ai belin, tunda ba zan ci gaba da posting ba, bana so ai belin ɗina, su banni. Sai ya ce a'a, kar ki damu, yanzu dai ai belin ɗin aka yi zaki iya kaza. After then sai nake jin wasu abubuwa wanda sai dai mu sa shi a sahun zargin na cewa ba mu san menene kuma yake faruwa ta ƙasa ba, ban san su wane ne ba, ban kuma san komai ba ne ba. Sai dai in ce Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba. Wannan shine abin da na sani akan shari'ata. Haka muka yi da barista na. Kuma batun Qur'ani, in dafa Qur'ani, in rungumi Qur'ani, yan Najeriya ce ni, in dafa in ce na daina kaza, haka kawai in ɗauki Qur'ani a matsayina na musulma, haka without no reason in rungumi Qur'ani a yi mun bidiyo ina rantsuwa da shi, I can't.
To yanzu waɗannan sabbin fayafayen bidiyo da waƙoƙin da kika ɗauka kina yi, kin ce kin yi su ne bayan 16 ga watan Mayu. Sannan wato ita kotu ta ce kada a yi, ke kuma yanzu kin dawo kina yi. Yanzu idan suka sake kama ki, wato yaya za a yi kenan?
Ni na ce ma zan zo Kano, sabida abin da ya sa na ce zan zo, ni an tabbatar min da an gama kes ɗina, an yi komai. Kuma bayan na dawo na ci gaba da rayuwata, sai kuma na ji wani abubuwa yana tashi daga baya. Ka gane? Shari'a an gaya min an gama, saboda tun lokacin da ake shari'an so biyu na taɓa zuwa kotu, lauyoyi suke zuwa, su suke zo mana da abin da ya faru a kotu. Su za su zo su ce mana ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, don haka da maganar su nake aiki. Da kuma maganar wanda na san cewa wakilai ne a gaba. So wannan dalilin ne yasa na ce ni zan zo in ji menene yake faruwa, kuma after wannan wani abu ne aka ƙara yin shi. Ka gane magana na?
To amma yanzu ita kotun jihar Kano da kuma fassarar lauyoyi shine wannan umarnin ba da ke beli, ana ganin kin saki waɗannan sabbin fayafayen bidiyo, kin kare doka. Yanzu haka ma watakila 'yan sanda na neman ki, wato watakila za ma su iya kama ki idan har suka iya cin miki.
Na farko, babu yanda za a yi ka je ka karya umarnin kotu ka karɓo, saboda ni tun ina ƙarama ake irin wannan da ni. Ko ba gaskiya ba, babu hujjan da za ta sa a ce ina da yaƙini akan kotu ta bani izini akan kannai kaza, kuma sai in zo in ci gaba da yin wannan abin. Wanda kafin lokacin wannan kes ɗin ma ya faru, na yi alkawari na barin Najeriya, saboda wannan abin shine abin da yake ba mutanen garin Kano ɓacin rai. To tun da ni ina zame musu ɓacin rai, ina abin da ba abin da suke so ba ne a cikin garin, to zan bar musu ƙasan. Wannan shine abin da na yanke tun before wannan. To sai wannan lokacin nan ya zo ya faru. Saboda haka baristas ɗina mun yi magana da su akan cewa zan iya yin posting ɗina, ba ni da matsala, amma in dinka kiyaye wasu abubuwan.
To gashi yanzu Murja, lauyoyin naki sun fito bayyana jama'a sun faɗa miki cewa kada ki bi doka. Amma wato watakila ko a iya cewa ko kin yi watsi da su, kin ci gaba da posting ɗin kina hawa social media. To yanzu abin tambaya Murja shine, kamar tun da kin fara samun matsala da su lauyoyin nan naki, yanzu wato kuma kina so ki koma Kano.
Za ki koma ki sauya waɗansu lauyoyin ne ko kuwa da kanki za ki riƙa shiga kotu domin ki ainihin kare kanki?
Ubangiji Allah shine zai warware shi. Kuma Allah shine zai dubi idan mai gaskiya ya mishi afuwa bisa gaskiya da ya tsaya a ta kansa ta bigiran ɓangaren Ubangiji. Gaskiya ɗaya ce, ba ni da hurumin da zai sa wa'annan mutanen haka kawai in yi musu kage dan wani ra'ayi na ko dan kaza. In ina media, wannan rayuwa ta ne, part of media na, rayuwa na life haka ne. Babu dalilin da zai saka haka kawai na saka su a cikin na yi musu ƙarya ko na musu sharri. Na san Allah ba zai banni ba. Ba komai ne yasa nake cin nasara ta ba, shine gasgata wanda ya gasgata ni. Wannan shine magana. Wannan abin Allah ne ya san menene shi, kuma Allah shi nake roƙa akan ya warware wa kowa menene wannan abin, kuma na san cewa zai yi. Ko da a ce ba ni da wasu lauyoyi, idan na je zan je da kaina, ga yanda muka yi da su, ga ni ga su, ga duk wanda aka yi da mutane sama da mutum nawa a asibiti a lokacin, ya fi akalla za su kai mutum 20 a lokacin da za a yi beli na an fita da aka yi wannan magana. Na ce babu inda zan je, na fasa fita.
Yanzu Murja Kunya, baki jin tsoron tunda 'yan sanda watakila sun sa koma suna neman kama ki a bisa umarnin kotu da ake kai, tunda kin koma shafukan sada zumunta, baki da wata fargaba?
Abin da ya sa bani da fargaba, gaskiya ce take aiki. Akasin haka kuma Allah yana ganin komai. Wannan shine.
Ɗazu kin yi magana cewa ke kanki ma kina ganin kamar an takura miki a Kano, kina son ki bar Najeriya. Idan kin bar Najeriya nan, shi Murja, za ki daina saka bidiyo da hotunan ki a shafukan sada zumunta, tunda dama shine ake ta wannan maganar?
Ana so dai ka sani dariya da yammacin nan. Ya za a yi in daina? Hanyar cin abinci na ce ai. A nan nake samun abin da zan rufa wa kaina asiri. Zan rufa wa kaina asiri da kuma wanda suke tare da ni duka. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rufa mana asiri. Ta nan nake neman abinci na. Kawai sai in ce maka lallai sai ka daina wannan aikin da kake yi. Sai ka haukace ko ka rasu ko ka je kana sata.
Yanzu kamar tunda jama'a musamman ma a arewacin Najeriya na ganin kamar ya wato ya dace ki daina waɗannan abubuwa da kike yi. Akwai wata sana'a ko aikin da za a sauya miki ke kuma ki ce kai ni dai na ajiye wannan abin, zan rungumi wata sana'ar bayan wannan, tunda dai watakila mafi yawan al'umma kila ba su son wannan abin?
Eh to, da a ce ina da sana'ata, ina da jari na mai ƙarfi wanda na san cewa zai iya maye mun wannan gurbin, kai na rantse da Allah ko a wayata ma kai ma ba za ka same ni ba. Kuma social media duk duniya ce, ba wai iya Najeriya, duk duniya. Ko a kabari kake, in dai ba ku zuwa kai ka rasu aka saka ka a ciki aka tila maka ƙasa ba, ba da maka samu connection. In dai ko a ƙarƙashin ƙasa kake, in kana da data za ka iya siyan waya ka buɗe ka yi. Amma ni in yanzu na samu sana'a ta, tafkeken jarin da zai riƙe ni kamar wannan, wallahi tallahi ni biyan me sai dai in yi posting din abubuwan da ya shafi sana'a ta. Ai ni ma na gaji. Amma kuma yanzu bani da sana'a, dole ne in yi saboda in rufa wa kaina asiri, saboda gujewa shiga wani halin. Dan mutum yanzu baya da inda zai je ya samu kuɗi, ka saba kuma ka ci abincinka ka ƙoshi, wani naka ya zo jikinka ya ci, mutum sai ya je ya shiga wani halin kuma wanda ya fi wannan muni. Duk da ni a guri na social media ba mummuna ba ce ba, abu ne mai kyau. Kawai wasu ne ba sa liking akan abin a nan yankin amma.
To yanzu Murja Ibrahim Kunya, wasu na cewa tun lokacin da kike a hannun hukumomi ana ta jita-jita cewa kin gudu kin bar Najeriya. To yanzu kin gudu din kin bar Najeriya ne ko kuwa dai har yanzu kina ciki?
Ni tun yaushe baka ga sai ta WhatsApp kake waya da ni ba?
Baki cikin Najeriya kenan?
Na tafi, ai ni na tafi tun a lokacin nan na gaya musu, ai na ce ni fatin kan ai wannan kes din ma shekara ɗaya da ta wuce a baya nake son tafiya. Babu abin da ya ajiye ni a cikin Najeriya, cikin Kano, illa wannan abubuwan da suka zo na ina yin Abba Gida Gida. Kamar yadda na faɗi, ba 'yan siyasa ba ce ni, Abba Gida Gida kawai nake yi. Kuma lokacin zaɓe na jira, na je na dangwala mai ne abin da Allah Ubangiji ya bani a matsayin wacce nake da damar da zan iya wani abin na kuma yi din na zaɓe shin, kuma nake da burin in fita daga cikin garin na ci gaba da tafiyata, na ci gaba da rayuwata a inda nake. Sannan kuma abu ne wanda kowa ya sani a lokacin, duk a duba tun lokacin da aka buga wannan abin ne shigowa ta Kano, kafin nan muna can tare da Sufofotu ba a Kano ba, muna rayuwar mu. Wannan abin shi ya kawo ni kuma an gama. Ina da buri na haɗa kaya na in sake juyawa inda nake, wannan abin ya zo ya faru.
To kuma alhamdulillahi, al'amari komai ya wuce, kotu ta ba da beli. Lauyoyi na sun ce min zan iya posting ɗina, amma bisa kiyayewa, ba kowane bidiyo zan dinka yi ba. Sun yanka min on 16 ga wata, sannan ban yi komai ba sai da na bari wannan on 16 ɗin ta cika, on 16 da aka umarce ni a wancan watan. Idan ya wuce on 16 zan ci gaba da posting. Na kirawo waya na ce, to yaya ake ciki? Aka ce a'a, in bari tukunna sai wannan watan Mai ɗin nan on 16 da shi, in Allah ya yarda komai ya clear, amma in san wane posting zan dinka yi. Kuma haka aka yi, ga page ɗina nan ku duba, on 16 ne na fara yin posting ɗina da aka gama komai. Don haka ban da matsala da kowa. Sannan dukkan wanda ya san cewa ni Murja yana da fushi a kaina, na ɓata mai rai, to don Allah don Annabi ya yi haƙuri ya yafe min. Na yi imani ga Allah ba zai ƙara sana a idan.
Murja Ibrahim Kunya kenan aka saurara a yayin da ta fito ta yi bayanai, ta ba da hujjojinta da take nuna cewa ita fa bata karya dokar da kotu ta sa mata ba. Ta yi abin ne bisa ƙa'ida, wanda dama an bayyana mata cewa 16 ga wata za ta ci gaba da yin posting ɗinta kamar yacce aka ji daga bakinta. Saboda haka babu wata doka da ta karya, ta yi abu ne bisa ƙa'ida kamar yacce muka ji daga bakinta. Sannan an ji dukkanin tambayoyin da aka yi mata kuma da amsoshin da ta bayar. Sannan an ji yacce Murja Kunya ta fito ta nuna cewa ita fa ba ma ta bar ma jihar Kano, ba za ta ƙara dawowa ba, da sauran bayanai da ta yi. To Allah ya kyauta, Allah ka shirya mana zuri'a, ka shirya haular musulmai gaba ɗaya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ka ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.